أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fatir. Jiya mun tsaya aya ta 23, yau za mu tashi aya ta 24. Karanta mana in anta illa nadhirun inna arsalnaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Kamar dai muke bayani, Suratu Fatir surar Makka ce, kuma surorin Makka suna kira zuwa ga tauhidi ne, suna kira zuwa ga a kaɗaita Allah da bauta, a yadda da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yadda da tashin alƙiyama. Don haka Allah ya ce in anta illa nadhir, kai ba kasance ba face mai gargaɗi. Watan bayan Allah ya ce mai inna Allah yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur, kai baka ji yadda wanda a cikin kabari, Allah ke ji yadda wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce kai baka kasance ba face mai gargaɗi. Mai gargaɗin, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya. Kaga tabbatar da risala da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bashiran, kana mai bushara ga wanda yayi aikin ƙwarai, yayi kaza, yayi aikin ƙwarai, ya bi Allah, ya bi ka, ya gaskata tashin alƙiyama, yayi sallah, ya tsare ibadodi, za a yi mai bushara da gidan aljanna. Wa nadhiran, da mai gargaɗi cewa wanda ya kauce mabiyarka, ya kauce mabiyar Allah, ya kauce mabiyarka, ya kauce ma imanin da ranar tashin alƙiyama, ya kauce ma wajibai da aka wajabta mai, ya zo ma abubuwan da aka haramta mai, to ana mai gargaɗi da gidan wuta. Sai Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma da ta wuce gabanin ka face an aika musu suma mai gargaɗi. Kowa an aika mai nashi mai gargaɗi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hakika kowace al'umma mun aika musu manzo yana cewa a bauta ma Allah, a nisanci tagutu. Shine ma'ana wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce musu. An aiko manzanni a baya, sun kira al'ummomin da aka aiko su zuwa gare su, kai kuma an aiko ka ga dukkan al'ummomi har zuwa tashin alkiyama. Wa in yukazzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات، جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Allah ya ce wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka su al'ummarka, dama mun gaya maka ba kai muka fara aikowa ba, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma da ta wuce face an aiko musu mai gargaɗi. To idan naka suka ƙaryata ka, faqad kazzaba alladhina min qablihim, wa'inda aka gabanin su su ma sun ƙaryata, haka ba kai aka fara ƙaryatawa ba. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Wahiyal mu'jizatul bahirat, su ne mu'jizoji waɗanda suke daban ƙaye, waɗanda suke rinjaya. Wal adillatul qati'a, da dalilai wanda suke yankakku, manzanni sun zo da su. Wa bizuburi wahiyal kutub, kuma sun zo musu da takardu da littafai. Wa bil kitabil munir ay al wadih al bayyin, sun zo da littafi bayyananne. Wasu malamai suka ce al bayyinat ɗin nan da sun zo musu da hujjoji bayyanannu, az-zubur littafai, al-kitabul munir duk abu ɗaya ne ake ƙara, aka ƙara, aka ƙara nanatawa. Don haka manzanni da suka zo kafin kai aka ƙaryata su, su ma sun zo da hujjoji, sun zo da dalilai, sun zo da abin da irin shi aka imani da shi. Wata abin da suka zo da shi, shi kaɗai ya isa a yi imani da shi, amma aka ƙaryata su. Don haka ba kai aka fara ƙaryatarwa ba. Wannan shi ake ce ma me? Tasliya ko mun sha faɗi. Wata Allah yana lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna mai ba shi aka fara ƙaryatarwa ba, kuma ba shi ɗaya aka ƙaryatar ba. An ƙaryatar da annabawa da manzanni kafin shi. Don haka kai ya ɗauki wannan babban abin damuwa wanda zai halaka kai ne da shi. Sai Allah ya ce thumma akhadhtu alladhina kafaru. Ka karanta shi?
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce bayan sun ƙaryata, thumma akhadhtu alladhina kafaru, sannan ni kama waɗanda suka yi kafirci. Da kai ma waɗanda suka kafirta ka, waɗanda suka ƙaryata ka, waɗanda suka kafirce da manzanci da ni zo ma, su ma kama su zan yi. Ku tuna wannan sura ta Makka ce, an saukar da ita Makka kafin a yaƙin Badar, kuma haka aka yi duk sai da aka kama su yaƙin Badar. Wato wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan al'umma shine al'ummomin baya in suka yi laifi sai a halakar da al'umma gaba ɗaya, masu ƙarfinsu da masu rauninsu. Wannan al'umma da suka yi ta ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta wahalar da shi, suka yi ta gajiyar da muminai, sai Allah ya tashi kama su, sai kama su ranar Badar. Sai aka cince su, aka kashe su, suka mutu a hannun muminai. Sannan sai aka jefa su cikin rijiya, kamar yadda muka karanta hadisin su jiya. Don haka thumma akhadhtu alladhina kafaru, sannan a wa'ancan al'ummomin da suka gabata muka riƙi waɗanda suka yi kafirci, waɗanda suka kafirce mu manzanni da muka aiko kafin kai, muka gaya maka su ma an ƙaryata su. To waɗanda suka ƙaryata su kama su muka yi. Fa kaifa kana nakir, ai kaifa ra'aita inkari alaihim aziman shadidan baligan. Ya inkari na ya kasance ga waɗanda suka ƙaryata, ya wani irin sakamako ne musu, sai kasance sakamako na gare su ya kasance mai tsanani. Wasunsu aka yi ruwan tufa na suka nutse su da su, wasunsu aka yi musu ruwan duwatsu, wasunsu aka yi musu tsawa, wasunsu aka nutsar da su cikin teku kamar da aka wa mutanen Annabi Musa, mutanen da suka bi Fir'auna kenan. Don haka dukkaninsu za mu yi, kai ma mutanenka da suka ƙaryata ka, za mu yi musu yadda muka wa waɗanda suka gabata, kuma haka aka yi musu a lokacin yaƙin Badar kamar yadda muka faɗi. Sai Allah ya ce alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Allah ya ce alam tara, yanzu yana faɗin ƙudurori ne da ke tabbatar da shi kaɗai ya cancanta a bauta mai, kamar yadda muka yi ta karanta irin waɗannan ƙudurorin, muka yi ta karanta wannan ƙudurori na Allah, abin da ke tabbatar da ƙudurar Allah da buwaya ta yi, da abin da ke tabbatar da shi ɗaya cancanta a bauta mai, babu wanda cancanta a bauta ma tare da shi. Sai ce alam tara, shin ba ku gani ba, ba ku yi kallo ba da idonku ku gani, kuka yi ta'ammuli da tunaninku da zuciyarku ku gani, annallaha anzala minas sama'i ma'an, cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sai muka fidda 'ya'yan itace masu launi daban-daban. Don haka zaka ga launin kankana daban, launin mangoro daban, launin ayaba daban, launin lemu daban. Shine thamaratin mukhtalifan alwanuha. Muka fidda 'ya'yan itace masu launuka daban-daban. Zaka gansu launin kiwi daban, Launin strawberry daban, launin apple daban, launin komai daban, kuma ruwa guda suka sha, amma kowane da ya fito sai ya fito kala daban-daban, launi daban-daban. Wa minal
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
yusqa bima A shayar da su da ruwa ɗaya su fito launi daban-daban, su fito ɗanɗano daban-daban. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, mu fifita sashe akan sashe wajen daɗi. Ya kasance in kana cin wannan ɗan itace ba kamar kana cin wannan ba, wannan tsami garai, wannan zaƙi garai. Lemu kala ɗaya, icce ɗaya, wani yana da zaƙi, wani yana da tsami. Duk wannan iko ne na Allah, halitta ce ta Allah, ka san shi yayi wannan kala daban-daban. To wannan ba ya tsaya ga 'ya'yan itace ba ɗai, sai Allah ya ce wa minal jibali, haka nan daga manya-manyan duwatsu da kake gani, jududun bidun, zaka ga hanyoyi cikin duci, wasu hanyoyi fari fat, wa humurun, zaka ga wasu jajjaye, mukhtalifun alwanuha, launukan su ya sha bamban. In kana ganin manya-manyan duwatsu, wani ka gani snow tsakiya, wani ka ga ruwa suke fitowa tsakiya, wani ka ga wata kala ce tsakiya, haka zaka gansu daban-daban. Wa garabibu sud, wasu su kuma zaka gansu baki kirin. Don haka canjin launi da Allah ya yi wanda ke nuna iko ne da ƙudura ta da cancanta ta a bauta ma ga 'ya'yan itace, ya kasance kalar lemu daban, kalar ayaba daban, kalar apple daban, kalar kankana daban, kalar gwadda daban. To har a duwatsu ma kana ganin haka. Sai ga babban dutse inda adda irin tsaunukan duwatsun nan manya-manya. Mu nan ba mu da irin waɗannan manyan duwatsu, amma wanda ke kallo a talabijin yana gani wani dutse tsakiya ce ga hanya ruwa suke fitowa, wani dutse kuma baki kirin tsakiya ce, wani dutse wuta take fitowa, wani dutse jajawur yayi kamar garwashi, wani dutse fari snow tsaka. Wannan duk yana nuna iko ne na Allah. Ashe duk yayi waɗannan domin a kalla, a ga kudura ce, a ga iyawa ce, a ga iko ne, a ga cancanta ta da bauta. To abin bai tsaya ga duwatsu da 'ya'yan itace ba. Wa minan nasi wad-dawabi.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce wa minan nasi, haka daga mutane ma zaka ga wani ja, wani fari, wani baki, haka zaka ga launukan mutane sun sha bamban. Sai Allah ya ce waddawabi, da haka dabbobi zaka ga zabra kala ce daban da zaki, zaki kala ce daban da kura, haka zaka gansu daban-daban. Wal an'ami, da kuma dabbobin gida su ma haka zaka gani, akuya kala ce daban da rago, rago kala ce daban da sa, zaka ga duk kaloli daban, mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Su ma launukansu sun saba, suna da launuka mabambanta juna, kamar yadda mutane suke, kamar yadda duwatsu suke, kamar yadda 'ya'yan itace suke. Wannan duk yana nuna maka kudura da iko na Allah. Sai Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ka san waɗanda ɗaya ke jin tsoron Allah cikin bayan shi su ne malamai. Wannan aya a ammu ta ɗauki malamai masana shari'a, wanda ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, don shi ayoyin gaba za su yi mana magana innal ladhina yatluna kitaballahi, wanda ya karanta Qur'ani ya san hukunce hukunce ne, ya san Allah, ya san abin da Allah ya faɗi na bushara, abin da Allah ya faɗi na gargaɗi, ya san girman Allah, to ya fi ya nisanci fushin Allah, ya fi ya ji tsoron Allah. Shine inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda ya karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji abin da suka zo da shi na alƙawali da ƙyaci, ya ji abin da suka zo na girman Allah da rahama Allah, ya ji misalin wanda suka saba ma Allah a baya a cikin Qur'ani da hadisai da aka yi musu, to ya fi kowa cancanta ya ji tsoron Allah. Wasu suna cewa al'ulama una ana nufin malaman science, malaman kimiyya.
Don shi sai Allah ya faɗi 'ya'yan itace da suke, ya faɗi yadda aka agriculture, yadda 'ya'yan itace suke daban-daban, sannan ya faɗi geology, ya faɗi yadda yanayin ƙasa da yanayin duwatsu yake, sannan ya faɗi yanayin dabbobi na gida da daji da yanayin ɗan adam. Don haka sai su ce mallaman kimiyya da yawa suna amfani da wannan ayar ga mallaman kimiyya, amma a ammu ta shahe kowa da kowa. Shi Qur'ani ya ƙunshi komai da komai. Don haka mallaman addini ya kamata sun fi kowa jin tsoron Allah. Mallaman kimiyya da ke sanin wani abu na game da ilmin duwatsu, wasu su sani game da veterinary, ilmin dabbobi, wasu sani game da ilmin ɗan adam, wasu sani game da kaza, su ma sun fi kowa cancanta su ji tsoron Allah, su san cewa dai wannan halitta ba mu muka yi ta ba. Yanzu wani shi likitan karnai ne, likitan dabbobi ne, da haka ya san yadda kare ka ciwo, kare ka rashin lafiya, ya san wasu sirruka cikin kare, cikin dabba, cikin akuya wanda wani bai sani ba. To wannan sanin da ya yi na wannan ya kamata ya kasance ya ji tsoron Allah akan wannan. Da haka shi ma malami ne a wannan fanni. Wani malamin kimiyya ne, ya san kimiyyar ɗan adam. Wani malamin likitanci ne, ya san yadda cikin ɗan adam yake, ya san cells nawa gare shi, ya san me yasa yake rashin lafiya, ya san. To wannan sanin da ya yi ya kamata ya ƙara mai ƙudura da ya ƙara mai sanin ƙudura da iko na Allah, sai ya kasance ya sa shi ya kusanci Allah, ya ji tsoron Allah. Wani malamin geography ne, wani malamin geology ne, wani malamin agriculture ne, ya san yadda abubuwa ke tsirowa, ya san yadda duk wannan, sai ya ƙara mai tsoron Allah, sai ya ƙara mai tsoron Allah. Shine inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Da yawa masu kimiyyar zamani suke kawo wannan ayar da cewa Allah ya ambace ta ne bancin ya ambaci ilimin tsiro, bancin ya ambaci ilimin duwatsu, bancin ya ambaci ilimi na lafiyar mutane da dabbobi da dabbobin gida, sai Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Masana kawai su suke jin tsoron Allah, don su suke ganin abin da suke gani, ya kamata ya ƙara musu tsoron Allah. Don haka ya ƙunshi masana ilmin addini, ya ƙunshi masana ilmin kimiyya, ya ƙunshi duk wani abu da ka sani wanda Allah ya halicce shi, kaga ikon Allah da ƙudurar Allah da buwayar Allah a ciki ne, to ya kamata wannan abin ya nuna maka tsoron Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce za mu gwada musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya da kuma cikin kawunansu har sai ya bayyana gare su cewa wannan Qur'ani shine gaskiya. Don haka duk wani ilmi da kake ciki na kimiyya ne, ilmin fasaha ne, wani ilmi ne da kake ta'ammuli da halittun Allah, kake da wani ilmi a kansu da wani baya da, kake ganin wani buwaye da kudura ciki, ya kamata wannan ilmi ya ƙara maka imani. Don shi in irin wannan ya haɗu da ilmin Qur'ani da ilmin hadisi da sanin Allah da sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga ya ƙara ma mutum imani. Inna Allaha ghafurur rahim. Don shi bayan wannan ayat sai Allah ya kawo innal ladhina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Can inna Allaha azizun gafur, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai gafara. Su wane ne wa'annan mallaman? Sai Allah ya kawo innal ladhina yatluna kitaballahi, su ne wa'annan da ke karatun littafin Allah. Sai Allah ya ce lalle wa'annan da ke karatun littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaida sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka azzita su, sirran wa alaniyatan, ɓoye da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan wani kasuwanci da Allah wanda kasuwancin ba zai lalace ba, ba zai halaka ba, kasuwanci ne madawwami wanda za a dinga ba su lada. Kaga abubuwan da Allah ya lissafta cikin wannan aya, innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda ke karatun littafin Allah. Ya kamata ya kasance kana cikin masu karatun littafin Allah. In ka hardace ka yi muraja'a, in baka hardace ba ka karanta abin da ya samu, in yana kana karanta da sauƙi ka karanta, in sai da wahala ma ka karanta, domin mai karanta littafin Allah yana da fa'idodi da falaloli da za mu faɗi. To ya kasance kana karanta Qur'ani, sannan wa aqamus salata, kana tsaye da sallah, sannan wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kana ciyarwa daga abin da Allah ya azzita ka a ɓoye da bayyane. To Allah ce in ka yi haka, To ka samu babban jalle, ka kafa babban kasuwanci da kai da Allah, ka sa hannun jari inda ba zai taɓa yankewa ba, inda ba za a taɓa faɗuwa ba. Akwai hadisai da yawa da suka yi magana game da falalan mai karatun Alƙur'ani. Cikinsu akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba su taɓa haɗuwa ba cikin wani gida cikin gidajen Allah, yatluna kitaballahi, wanda suke karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna tattauna ma'anoni ne, suna mudarasa ta tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face sai natsuwa ta saukan musu, wa gashiyatuhumur rahma, rahama Allah ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambace su cikin wanda suke inda shike, su ne mala'iku. Don haka abu mai kyau ne ya kasance cewa ko Ramadan ya wuce, ka samu halƙoƙi da ake tafsiri, halƙoƙi da ake karantar da Ƙur'ani, ya kasance kana halatta. Idan kana yi baka iya ba fa, hadisi shi ma inganta cikin Sahih Muslim, akwai irin shi a cikin Bukhari, Annabi sai ce almahiru bil Qur'ani, wanda yake ya iya Qur'ani, wanda yake ya ƙware da Alqur'ani, ma as-safaratil kiramil barara, yana tare da mala'iku inda Allah ke aikowa masu karamci, barantattu, managarta. Wallazi yaqra'ul Qur'ana, wanda ke karatun Qur'ani, wa yatata'u fihi, yana iniya baya karantawa daidai, wa huwa alaihi shaqqun, yana mai wahala, lahu ajrani, yana da lada biyu, ladar karatun Qur'ani da ladar kuma wahala da yake wajen karatun Qur'ani. Haka ya zo cikin Sunan Ibn Majah da isnadi ingantacce daga hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lillahi ahlina minan nas, lalle Allah yana da ahal, Allah yana da mutane, yana da nashi keɓantattun mutane cikin mutane. Qalu ya rasulullahi man hum? Aka ce ya manzo Allah su wane? Qala hum ahlul qur'ani, su ne ma'abuta Qur'ani, ahlullahi, su ne mutanen Allah, wa khassatuhu, kuma su ne keɓantattu nai a cikin mutane. Hakanan ya zo a hadisai daban-daban sun zo suna ƙarfafa mai karatun Ƙur'ani a duniya da lahira. Cikinsu akwai hadisin da yake cikin Sunan Tirmizi da Annabi sassan ya ce yuqalu li sahibil Qur'ani, ana ce ma ma'abuci Alqur'ani iqra wartaqi, karanta ka taka, warattil kama kunta turattilu fid dunya, ka karanta shi kamar yadda ka kasance kana karanta shi a duniya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha, masaukinka inda aya ta ƙarshe da ka karanta, bakin gwargwadon har da ka bakin gwargwadon matakanka a cikin aljanna. Akwai wani hadisi da yake cikin Muslim wanda ke asali ne cikin Muwatta ne, Annabi sassa ya ce inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharina. Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane da wannan littafi, kuma yana ƙasƙasta wasu mutane, yana aji darajar wasu mutane da wannan littafin. A haka ya inganta, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnataini, babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Mun karanta wannan hadisin a baya. Rajulun allamahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya koyar da Qur'ani, fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahari, yana karanta shi a dare da rana. Da kuma na biyu wanda Allah ya baiwa dukiya yana ciyar da ita dare da rana. Idan wani makwabci ne ya ce ina so ni ma Allah ya bani Qur'ani irin nawa ne in karanta. Idan wani makwabci ne ya ce, kamar yanzu cikin hadisi, faqala jarul lahu, sai wani makwabci ne ya ce ni ma Allah ya bani irin dukiyar wani in ciyar da ita dare da yini. To wannan yana cikin inda aka yadda kaso a baka abin da aka baiwa wani. Tayyib, akwai ayoyi, akwai hadisai da yawa wanda suke kwadaitar da karatun Alkur'ani. Haka akwai da yawa masu kwadaitar da sallah. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, masu kwadaitar da sallah, yin ta cikin lokaci, yin ta cikin jam'i, kiyaye rukunnanta, natsuwa cikin ruku'inta da sujudarta, yana cikin abin da ya kamata jama'a da yawa su koya. Mutane da yawa na sallah alhamdulillahi, amma kiyaye ta yadda ya kamata, na sanin abin da ya wajaba cikinta, na sanin yadda ya kamata a yi ta, na sanin yaushe ya kamata a yi ruku'i, Sai liman yayi ruku'i, yaushe kamata ayi ruku'i, sai sujuda, sai liman ya natsu a cikin sujuda, sanin yadda ya kamata ayi ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai natsu a cikin ruku'i ba, baya da sallah. Irin waɗannan hukunce hukunce da yawa mutane ba su san su ba. Suna sallah, in mutum ya sujuda, daidai ina ya kamata a tafi hannuwa ne su kasance, ya kamata tafi hannuwa ne su kasance, su buɗe, su ware, ko su matse, ko ya bar su haka nan. In yayi ruku'i, ya kamata tafi hannuwa ne su kasance da guwayyun ƙafafu ne, jimƙewa ake yi, ware hannun ake, ko mace shi ake yi, ina ake macewa, an zo kabbara ina ake macewa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ana ta karatu littafan sallah, ana karatu littafan sallah kuma za a san su. Yaushe ake qabliya, yaushe ake ba'diya. To da yawa mutane da ke zuwa masallaci suna sallah ba su kula da waɗannan hukunce-hukunce. To wa aqamus salata yana nufin ka tsayi da ita yadda ya kamata, na ka tsayi da rukunnanta da wajibanta, ka san me ya kamata a yi a ruku'i, me ya kamata a yi a sujuda, ya kamata a yi, ka yi ta cikin jama'a. Idan ƙabli ta kama ka ko ba'adi, ka san ƙabli ta kama ka ko ba'adi, kuma ga yadda ya kamata ka yi. Kuma duk wannan game da sallah, wanda ya karanta littafin Ahalari, ya karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko nan ya tsaya yana iya ba da sallah ko ina, yana iya kasancewa ya san sallah. Duk wani abu da ya ƙara na babin sallah a Nailul Awtari, babin sallah a Fathul Bari, to duk wannan zai kasance wani ƙari ne na sanin saɓanin malamai. Amma wanda yake buƙatar shi ɗaya yayi ilmi, ya sani domin ya bauta ga sallah, ya tsaya ya karanta Ahalari ya fahimce shi, ya tsaya karanta sifatu salati nabi sallallahu alaihi ya fahimce ta. Kuma duk wannan mutum zai yi cikin wata 6 in yana zuwa makaranta inda malami, cikin wata 6 za a karanta sai wannan zai kasance ya ɗauke ma kai ne jahilci game da sallah. In ƙabli ta kama shi ya sani, in ba'adi ta kama shi ya sani, yaushe kamata ya tafi ruku'i, yaushe kamata ya tafi sujuda, ya ake wa hannuwa cikin sallah, daidai ina ake aza su in za a kabbara harama, daidai kunne ko daidai gaba, ko duk inda mutum ya ga dama, ware su akai ko buɗe su akai ko tsaka tsaki. Ya an zo sujuda yaushe ake ware cikin sallah? Akwai inda farautar hannu ake cewa a mace su, akwai inda ake cewa a ware su, akwai inda ake cewa a bar su ba a ware su ba, ba a mace su. Duk yana nan in ka karanta cikin sifatu salati zaka sani. Duk abin da zai kama ka na qabli da ba'adi, in ka zo cikin Ahalari ka karanta zaka sani. Don haka in an koma makaranta ita ma sallah aka yi karatu za a santa. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kuma suka ciyar daga abin da muka azzita su a ɓoye da bayyane. Wata ran ayi sadaka a ɓoye, wata ran ayi ta a bayyane, wata ran ayi ta gwagwado da maslaha ke ɗauka, wata ran wani ya sani, wata ran wani bai sani ba. Duk ya danganta da maslaha take nunawa. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a, Allah ce fa huwa khairul lakum. Ka'ida shine an ɓoye sadaka ta fi lada, amma akwai lokacin da bayyana ta domin a jawo wasu su bayar. In wani ya tashi ya ce na bayar, to wani shi ma zai tashi ya ce na bayar, sai ya samu lada tai. Kamar yadda mutanen nan suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsananin talauci, da ya tashi yayi huɗu ba, wani ya kawo, sai mutane suka dinga kawowa. Sai Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, wanda ya fara kawowa ya samu ladan waɗanda suka kawo bayanai domin sun yi koyi da shi. Don haka umuman sadaka ana ɓoyewa, don shi Allah ya gabatar da sirran, sannan wa alaniyatan. Akwai wadda ake a bayyane, misali zakka an fi so a yi ta a bayyane domin kada mutane su zarge ka cewa baka ba da zakka. Don haka a yi ta kowa ya san ka ba da zakka. Wataran wani abu ne da in ka bai a bayyane, sai wanda ya fika kuɗi ya ga kai ma ka ba da kaza bale shi, sai ya fi suwa ya ba da kaza, ya basuwa da yawa. Don shi wani ɗan agaji ya taɓa ce muna idan ana so a samu kuɗi ana yawo da masallaci, da an ce za a dinga aje asusun masallaci bakin ƙofa, ya ce in ana yawo in wani ya bai sai ya ga wani ya bai bale ni, sai shi ba ya ɗigo ya bai. Don haka ana so a samu da yawa, ya kasa akwati ana yawo da shi, wani ya ciro ya sa ₦50, sai wani ya ga cewa to wannan ma ya sadaka da ₦50, ni bari in sa 500, ni bari in sa 5,000, ni bari in sa 10,000. Don haka wataran yi ga fili yana da fa'ida domin zai jawo mutane su yi ga fili, shine wa alaniyatan. Sai Allah ce duk wanda ke haka yarjuna tijaratan lan tabur, suna tsammanin wani kasuwanci wanda ba zai yanke ba, wanda ba zai halaka ba, wanda ba za a taɓe ba, wanda ba za a faɗi ba. Mi Allah zai ba su matsayin tasu riba? Liwaffiyahum ujurahum.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah ce liyuwaffiyahum ujurahum, domin Allah zai cika musu ladarsu da ya musu alƙawari ta sadaka, a ninka musu zuwa ninki 700. Bancin haka wa yazidahum min fadlihi, zai ƙara musu daga falalatai, innahu ghafurun Hakika shi Allah mai yawan gafara ne, shakuru, mai yawan godewa ne. In ka ɗiba a bayyane ko a ɓoye ka ba Allah, Allah zai gode. Duk wannan fakira aka yi mu ta sadaka da abin da muke da shi, domin ba mu san sadda mutuwa za ta zo muna ba, domin ba mu san sadda abin zai ƙare ba, domin ba mu san sadda za mu rabu da shi ko shi ya rabu da mu ba. Don haka a yawaita sadaka, ba sai ga azumi ɗaya ba. In za ka bai, ka ba 'yan uwanka, in za ka bai, ka ba maƙwabtanka, in za ka bai, ka ba mabukata. Wani lokaci ka yi a bayyane, wani lokaci ka yi a ɓoye. Masallacin unguwarku ya nemi taimako, ka taimaka. Masallacin jihar ku ya nemi taimako, ka taimaka. Ka yi gwargwado yadda kake iyawa. Kuma in za ka yi, ka yi saboda Allah. Saboda me? Liyuwaffiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu ladarsu da ya musu alkawali, ta wanda ya karanta littafin Allah zai ba shi harafi ɗaya lada 10, wanda ya tsaye da sallah zai ba shi aljanna, wanda ya yi sadaka zai ninka mai zuwa 700, sannan wa yazidahum min fadlihi, ya ƙara musu daga falalatai. Innahu ghafurun shakur, hakika shi Allah mai yawan gafartawa ne kuma mai yawan godewa ne. Shi yayi ta neman ku gode mai, sannan shi yana yawan gode muku. Haka in ka yi kai komi ka bai, Allah zai gode ma. In ka ba da sadaka, Allah zai rene ta ranar lahira ka ganta ta girma, domin ya gode ma abin da ka bayar na sadaka. Yana so ya nuna maka cewa wannan abin shine ya girma ya kawo inda ya kawo. Saboda haka Allah mai yawan godiya ne, don shi shi ma yake so a gode mai, shi ma zai gode muku idan kun yi abin da ya ce. Sai Allah ya ce wallazi auhayna ilayka min alkitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Sai Allah ce wallazi auhayna ilayka min alkitabi, abin nan da muka yi maka wahayi na littafi shine alqur'ani, huwal haqqu, shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskatawa ne ga abin da ya zo gabanin shi na attaura da injila. Don haka qur'ani, wannan ayat ta ƙara tabbatar da gaskiya ne kuma gaskiya ne. Wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu, abin nan da muka yi maka wahayi na littafi na qur'ani shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake wannan abin da aka hannunka ya gaskata abubuwan da suka zo kafin shi na attaura da injila. Inna Allaha bi'ibadihi la khabirun basir, lalle Allah game da bayi ne mai tsananin ba da labari ne kuma mai tsananin gani ne. Don shi ilmomin waɗancan littafan duk sai ya tattara su ya sa cikin alƙur'ani, sannan ya gadar da alƙur'anin ga bayi ne waɗanda ya zaɓa. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Sai Allah ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan alkitaba shine maf'ulul awwal, alladhina istafaina min ibadina shine maf'ulul thani. Sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaba cikin bayinmu. Don haka waɗanda Allah ya zaba sai ya gadar musu ilmin littafi, ilmin karanta shi da sanin ma'ana tai. Don haka zaɓi ne na Allah ya kasance Allah ya koya maka littafin Allah, kana iya karanta shi, ka san ma'ana tai, ka hardace shi, ka kiyaye shi, kana iya koyar da shi, kana iya koyo, kana iya koyarsuwa. Sai muka gadan musu littafin. Wayannan suwa ne Allah ya zaɓa? Su ne muminai. Sai Allah ya kasa su gida uku. Sai ce faminhum zalimun li nafsihi, cikin su akwai wanda ya zalunci kai ne. Za mu zo mu ji fassarar da malamai suka ba zalimun li nafsihi, amma dai a taƙaice shine mumini wanda baya shirka da Allah. Mumini wanda baya shirka da Allah amma yana yawan aikata sabo kuma yana barin wasu abubuwa na wajibai. Don haka mumini ne cikin zuciya ce babu wani in ba Allah ba, ya yarda da Allah, yana bauta mai shi kadai, amma bai hana wata ran yayi ƙarya, wata ran yayi giba, wata ran ya saba da mahaifa ne, wata ran ya saba da abubuwan da suke da haƙƙi akan shi, wata ran yayi abin da Allah ya hana. Don haka ya zalunci kai ne da yawan sabo. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, cikin su akwai mai tsakaitawa. Wane ne mai tsakaitawa? Malamai suka shine wanda ya kiyaye farillai, ya kiyaye abin da haramun baya zo mai, amma baya nafila, Sannan baya zo ma baya zo bayan abubuwa na nafila na ƙarin lada. Shi kawai ya tsaya yana kiyaye salloli, sannan kuma ya kiyaye abubuwan da Allah ya haranta mai. Baya zina, baya shan giya, baya sata, baya giba, baya wa'annan abubuwan. Amma kun baka samu ne da daddare ya tashi yana sallah. Kawai ya kama kai ne daga wajen aiki ne, wajen neman halas ne, sai gida ne, sai masallaci, yana tsare ibadu. Alhamis da Litinin ba za ka same shi yana azumi ba, ayyamul bidi ba za ka same shi yana azumi ba. In Ramadana ya zo dai zai yi na Ramadana, kuma sai wani Ramadana ya dawo ya koma yi. Amma kuma ba za ka same shi gidan giya ba, ba za ka same shi wurin sata ba, ba za ka same shi wurin duk da aka samu Allah ba ka samu ne. Shine wa minhum muqtasidun. Na uku, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Cikin su akwai wanda ya rigaye ga alhairai da iznin Allah, shine wanda shi kuma ya tsare wajibai, ya nisanci haramun, kuma yana zuwa da nafiloli. Don haka ya tsare wajibai, ya tsare nafil, ya tsare wajibai, ya kiyaye kai ne daga abin da haramun. Sanar da daddare shine sallah, a masallaci shine karatun Qur'ani, a masallaci shine sallolin nafiloli kafin liman ya fito, shine sadaka da dukiya tai, shine wannan shi ake ce ma asabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwal fadlul kabir. Wannan falala ce babba. Duk dukan su wanda ka samu, ka samu falala, amma falalul kabir ne yana dawowa ga sabiqun bil khairat, wanda ya rigaye da alkhairi. Wannan kashi na uku. Amma duk wa'annan guda uku mi Allah ya musu alƙawali? Jannatu adnin.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ta makoma wadda za su shiga, aljanna za su shiga dukkanin su, ayi musu alƙawalin aljanna. Haka in kana da imani baka shirka da Allah, to kana da alƙawalin aljanna. Yanzu da mun fahimci duk ayi musu alƙawalin aljanna, me yasa Allah ya fara gabatar da zalimun li nafsihi, sannan aka gabatar da muqtasidun, sannan aka gabatar da sabiqun bil khairati bi idhnillah? Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya kawo magana mai kyawu akan me yasa Allah ya fara gabatar da zalimun li nafsihi. Sai ya ce waqtalafa ahlul ilmi fi sababi taqdimi zalimi. Allah ma'abuta ilmi, malamai sun yi saɓani me yasa aka fara gabatar da zalimun li nafsihi fil wa'di bil janna. Alƙawalin aljanna ne za a yi, amma sai aka ban as-sabiqu bil khairati can ƙarshe, aka ce zalimun wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Aka ban sabiqun bil khairati ƙarshe, aka fara da zalimun li nafsihi. Sai ya ce taqdimu zalimi fil wa'di bil janna ala al muqtasidi was sabiqi, aka gabatar da shi akan wanda ya tsakaita da kuma wanda ya riga. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce qaddama zalima li alla yaqnuta, an fara gabatar da azzalimu li nafsi domin kada ya yanke tsammani, sai aka fara gabatar da shi. Za a yi magana aljanna, aka ce zai shiga aljanna. Wa akhara sabiqa bil khairat, aka jinkirar da mai wanda yake rigo ga alkhairi, li alla ya'jaba bi amalihi fa yahbata, kada ya rudar da kai ne ya ci kaga mu aka fara ambato, mu a gaba, sai wanda ya sa aiki ne ya roshe. Wa qala ba'dhum, wa wasu malamai suka ce qaddama zalima li nafsihi, Allah ya gabatar da azzalimu li nafsihi li'anna akthara ahli aljannati adh-dhalimuna li anfusihim, domin mafi yawan 'yan aljanna wannan matakin ne, wannan matakin su suka fi yawa cikin musulmi, su suka fi yawa cikin mu'minai. Azzalimu li nafsihi, wanda ya tsare wajibai amma yana zoma, yana sakaci da wajibai, wasu wajibai, amma kuma yana zoma haramu. Wanne ne cikin bayi, cikin mu'minai ya tsare haƙƙin makwabta ne duka, ya tsare haƙƙin abokan hulɗa ta duka, baya giba kowa duk inda aka zamna, baya cin haramun, baya lokacin sallah baya wuce shi, baya faɗin maganganu, yana su ne mafi yawa waɗanda ke aikata waɗannan abubuwan, su ne mafi yawa. Wali anna alladhina lam yaqa minhum ma'siyatun aqallu min ghayrihim, domin waɗanda sabo bai zo musu ba su ne mafi karanci daga wasunsu, shine wasabiqu bil khairat kenan, waɗanda suka riganyo da aikin alkhairi. Wannan aya da tabbatar da duk waɗannan nau'in muminai 'yan aljanna ne, da wanda ya zalunci kai ne, da wanda ke tsaka-tsaki, da wanda ke rigayo, Tana cikin ayar da tafi kowa, aka fi kowace aya sa matsammani a cikin littafin Allah. Watan tana cikin ayar da tafi kowace aya bushara a cikin Alƙur'ani, wadda ke faranta ran muminai, a ce ya ku muminai, ko ku masu sakaci da wajabci da masu zoma abubuwan da Allah ya haranta, ko ku za ku shiga aljanna. Kaga iyakar bushara kenan, ba a takaita ba, ba ta cikin ayoyin da suka takaita shiga aljanna ga wanda yayi takawa, wanda ya nisanci zunubai ƙanana da manya ya tsare. To wannan ayar ta buɗa, ta nuna cewa da wanda ya kiyaye dokokin Allah duka, da wanda ya yi wasa da dokokin Allah wasunsu, amma fa yana da tauhidi, ya tsare, baya shirka, to duk aljanna suka yi. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce min arja ayatil Qur'anil Azim, cikin mafi raja'i, mafi sa matsammani cikin ayoyin Qur'ani mai girma, qauluhu ta'ala, cewa da Allah yayi, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, har zuwa ƙarshe, cewa wannan ayoyin suna cikin ayoyi da suka fi kowaɗanne mumini ya sa musu tsammani. Sai ya ce wa qad bayyana ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya bayyana a cikin waɗannan ayoyin masu girma, anna iratha hadhihi al-umma li hadha al-kitab, cewa gadar da wannan littafi da Allah ya yi ma wannan al'umma dalilun ala anna Allah astafaha, dalili ne cewa Allah ya zaɓi wannan al'umma da aka ba mu alqur'ani, dalili ne cewa Allah ya zaɓe mu. Fi qaulihi, ga cewar da Allah ya yi, thumma awrathna alkitaba alladhi istafaina, alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa na bayinmu. Wa bayyana annahum thalathatu aqsam, Allah ya bayyana cewa kashi uku ne. Al-awwalu, na farkon su, az-zalimu li nafsihi, wanda ya zalunci kanshi. Wa huwa alladhi yuti'u Allah, shine mai wa Allah da'a, walakinahu ya'sihi aidan, kuma yana saba mai. Wa huwa alladhi qala Allah fihi, shine wanda Allah ya ce khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allah an yatuba alaihim. Ya hada aikin ƙwarai da mummuna, zai yiwu Allah ya karɓi tubansu, kuma asa daga Allah tabbas ne, wata Allah zai karɓi tubansu, Allah zai yi tuba gare su. Don haka azzalimu li nafsihi yana bauta ma Allah, yana wasa da wasu wajibai, sannan kuma yana zo ma wasu muharramai. Wathani, na biyu, almuqtasidu, mai tsaka tsaki, wa huwa alladhi yuti'u Allah, shine wanda ke wa Allah ta'a, wala ya'sihi, shi baya saba ma Allah, walakinahu la yataqarrabu bin nawafil min at-ta'at, sai dai baya kusanta Allah da nafilfili na da'a, baya yawan nafilfili, baya sallar dare, baya azumin rana, baya sadaka ta tadawu'i, amma dai yana tsare farillai. Wasalisu, na uku, as-sabiqu bil khairat, wanda ya riganye da alkhairai, wa huwa alladhi ya'ti bil wajibat, shine wanda ke aikata wajibai, wa yatajannabul muharramat, yana nisanta abubuwan da haram, wa yataqarrabu ila Allah bit ta'at, yana neman kusancin Allah da da'a, wal qurbat, da abubuwan da za su kusantar da shi ga Allah, allati hiya ghayru wajiba, wadda ba wajibai ba ne. Wa hadha ala asahil aqwali, wannan akan zantuttuka mafi inganci, fi tafsiri zalimi li nafsihi wal muqtasidi was sabiqi, akan tafsirin wayannan guda uku na az-zalimu li nafsihi da al-muqtasidu da as-sabiqu. Thumma innahu ta'ala bayyana anna irathahumul kitaba huwa al-fadlul kabir minhu alaihim. Sannan Allah ya bayyana da gadan musu da littafi da yasa aka aika wannan Qur'ani cikin su, shine falala mai girma da yayi akan su. Thumma wa'ada al-jami'a bi jannati adnin, sannan yawa dukkanin su alƙawli da aljanna ta madawwama. Wa huwa la yukhlifu al-mi'ad, kuma shi baya saba alƙawali. Fi qawlihi, cewa da yayi jannatu adnin yadkhulunaha, duk su duka za su shiga wannan aljanna ta makoma ta matabbata. Ila qawlihi wala yamassuna fiha lugub. Wal wawu fi yadkhulunaha shamilatul lidh-dhalimi, wawun ta cewa da yayi jannatu adnin yadkhulunaha, wannan wawun ta ƙunshi da wanda yayi zalunci makainai, wal muqtasidi, da wanda ya tsakaita, wasabiqi ala tahqiqi, da wanda ya riga akan zance mafi inganci. Don haka jannatu adnin yadkhulunaha ta ƙunshi waɗannan matakan guda uku ne duka. Walihadha qala ba'd ahli ilmi, don shi wasu daga cikin malamai suka ce haqqul li hadhihi alwawi an tuktaba bima'il ainaini, wannan wawun ta yadkhulunaha wadda a bayan lamun ɗin nan ta cincinci a rubuta ta da ruwan ido. Kusan ruwan ido su suka fi kowane mai ruwa girma da buwaya da tsada. Ya ka ce sai ka cika, a ce ga roba a baka ka cika ta da ruwan ido ka, gara a ce ka cika ta da kowane mai irin ruwa.
Fa wa'ada as-sadiqu bi jannati adnin, sai as-sadiqu mafi gaskiya yayi alƙawari jannatu adnin li jami'i hadhihi al-aqsam, li jami'i aqsami hadhihi al-umma, ga dukkanin kashe-kashe na wannan al'umma. Wa awwaluhum, na farkon su, adh-dhalimu li nafsihi, na farkon su shine adh-dhalimu li nafsihi, yadullu ala anna hadhihi al-aya hiya arja ayati al-Qur'ani. Wannan yana nuna wannan aya ita tafi kowace aya cikin Alƙur'ani sa matsammani cewa ga ya an ambaci muminai, an ambaci mumini wanda ke sakaci an ce zai shiga aljanna, an ambaci mumini wanda ke tsaka-tsaki an ce zai shiga aljanna, an ambaci mumini wanda yake ya riga an ce zai shiga aljanna. Muhallu shahid, an ambaci mumini wanda Allah ya faɗi cewa ya zalunci kai ne, amma Allah ya ce duk da haka dai ɗan aljanna ne. Don haka babban abu shine imani, ya kasance cikin zuciyarka akwai imani, kai da kai imani da Allah. Walam yabqa minal muslimina ahadun khariju hadhihi al-aqsam min thalatha. Cikin musulmi babu wanda ya fita cikin wayannan uku, kowa yana ciki, ko azzalimu li nafsihi, ko al-muqtasid, ko as-sabiqu bil khairat, babu wanda ya fita ciki. Wanda ya fita ciki ya kai haddin kafirci, ya zan shirka yake, inda boka yake zuwa, inda malamin duba yake zuwa, bai yi imani da Allah ba, yana shakku da imani ne. Amma duk wanda ya ansa sunan musulmi ya shiga ciki. Yace wal wa'du sadiq bil janna, alqawli da aka yi na gaskiya da aljanna, fil ayati, ga wannan aya, min arja ayatil qur'ani. Walam yabqa minal muslimina ahadun kharijun anil aqsami thalathati. Sai ce fal wa'du sadiq bil janna fil aya, alqawli na gaskiya da Allah ya cikin wannan aya, shamilul li jami'il muslimina, ya ƙunshi dukkanin musulmi. Walihada qala ba'daha muttasilan biha, don shi bayanta sai Allah ya ce, wata abin da ya sadu da wannan ayat, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqa alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha. Sai Allah ya kawo kafirai. Wata wannan ayat ta ƙunshi dukkanin muminai, kowane iri yana ciki. Gobe za mu ƙara bayani akan ta, sai mu tashi nan. Ana nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Na'am? Tayyib, wani ya kawo atamfa guda biyar a sa cikin asusun marayu daga hanyar Bashiru Ƙanƙani. Yanzu muna da atamfin ne guda nawa kenan? 70 da? 78. 78? Sun yi? Ok, sun fi. In kana buƙatar ka kama sun fi, ba su fi 78 ba ko? Jiya 73, shekaran 78 ɗin ne, daidai ka faɗi. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka wa malam alkhairi. Tambaya ta farko ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya tashi daga kwana sai ya ga yayin farki, gashi nan har mani ya fito masa, alhali yana azumi?
Na farko akwai azumin shi, mafarki baya kare azumi ko da mani ya fita. Na biyu sai ya yi wanka ya sake sallah daga bacci da wannan bacci. In ya yi wata sallah ne sannan ya ga haka, sai ya maimaita sallolin da ya yi. In bai yi ba sai ya yi wanka domin jiran sallah ta gaba. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina da tambaya. Malam, ina son ƙarin bayani akan me ake kira kafara, kuma me ke sa a yi kafara. Misali, da me da me ke sa a yi kafara?
Kafara ta sha bamban, kuma abubuwan da ke sa a yi kafara sun sha bamban. Zihari na sa a yi kafara, kashe mutum da kuskure yana sa a yi kafara, shan azumi cikin Ramadana yana sa a yi kafara, yin rantsuwa yana sa a yi kafara. Don haka wannan babi ne babba wanda ko makaranta ba rana guda ake karanta shi ba. Abubuwan da ke sa a yi kafara yawa gare su, kuma kowane ta sha bamban. Akwai inda baiwa sai musulma, akwai inda wadda ba sai musulma ba, akwai inda ba 'yanta baiwa ba ne farko, akwai inda ciyarwa ne. Abubuwan da ke sa a yi kafara, akwai inda azumi ne, akwai wadda ba ta da azumi, wadda kamar ta kashe mumini ba ta da azumi, ta adda azumi, ba ta da ciyarwa. Akwai wadda adda ciyarwa kamar ta Kamar ta cin azumi da kuma ta rantsuwa. Don haka abubuwa ne daban-daban wanda yake suna da yawa. Amma dai kafara shine ya kasance in kai ɗaya daga cikin abubuwan da ke wajabta kafara, ka yi yadda aka ce. Wasu su sun zo cikin Alƙur'ani, kamar na rantsuwa sun zo cikin Alƙur'ani, kamar na zihari ya zo cikin Alƙur'ani, kamar na kashe mutum ya zo cikin Alƙur'ani. Wasu su zo cikin sunna, kamar na azumi, wanda ya sha azumi ya zo cikin sunna. Don haka ya danganta daga wani iri kake nufi, wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta biyu, ya ce malam, ina neman fatawa. Ni ne ina kallo da rana ga azumi har na yi maniyi. Menene hukuncin azumi na, kuma me ya kamata na yi yanzu wajen neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala? Mun gode.
Na farko, gane cewa ka yi kuskure shi ma hakan ne. Abinda ya kamata ka yi niyyar ba za ka koma ba, ka bar wannan saƙon da kake yi, ka tuba zuwa ga Allah. Ka yi babban laifi kuma sai ka ranka azumi. Akwai masu ganin sai ka yi azumi 60 a kan wannan azumin da ka kare da gangan. Da haka in ka gwada yin 60 ɗin zai sa ka saba da yin azumi, ka saba da iya azumi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ƙara malam tsoron Allah da takawa da ilimi. Tun lokacin da na haddace Alƙur'ani mai girma, na ji kamar shedan ya shige ni. Idan na je zan yi abin alkhairi sai na kasa, amma in a ce na yi abin sharri ne sai jikina na rawa. Kuma ba na son abubuwan da ke da alaƙa da addini. Idan na zo sallah jikina kamar kwana na shiga ta ko kasara, kuma uwayena ba su yarda da ni ba. Ya zan yi uwayena su yarda da ni? Malam, don Allah a bani fatawa da shawara akan wannan babban al'amari na.
Na farko, ina taya ka murna da ka haddace Qur'ani. Haddace Qur'ani bai kawo waɗannan miyagun abubuwan da ka faɗi, bai da alaka da waɗannan miyagun abubuwa. Amma kai ɗan adam kake ma kowa azzalimu li nafsihi, don haka wasu abubuwa sun shige ka ka abin nan. Amma dai busharar da ka ji mun karanta yau, jannatu adnin yadkhulunaha. Abinda nake baka shawara, Qur'anin nan ka je kai muraja'a tai, na farko kenan. Na biyu, ka nemi sanin ma'ana tai, ka dinga zama wajen da ake tafsiri kana sanin ma'ana tai, sannan ka dinga halarta halkoki na karatu. Cikin abin da ke sa tamassuki da riko da addini, halartar wajajen da ake karatu ko da yaushe. In azumi ya wuce zaka ga Sakkwato alhamdulillah da ko ina ma kake akwai halkoki na karatu, wasu bayan la'asar, wasu bayan magariba, wasu bayan asuba, wasu bayan isha'i, wasu kowane lokaci kake da shi kuma kowace rana kake da shi. A cikin garinku zaka samu inda ake karatu Alkur'ani, inda ake karatu littafan addini. Halartar wa'annan wuraren yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar da imani da yaƙar shaiɗan. Abu na biyu, ka samu abokantaka da mutanen kirki. Rashin abokantaka na mutanen kirki yana cikin abin da ke jefa ka cikin wa'annan. Ya kasance rayuwarka gaba ɗaya da safenka da yammarka dukkaninsu mutanen kirki ne waɗanda su ba su zuwa inda ake irin waɗannan sabon Allah, sai su hana ka, sai kasance sun katangance ka. Iyayenka kuma ka kyautata musu, ka nemi yardar su ya fi maka. Muna fata Allah ya sa duk namu su yarda da mu, wallahu ta'ala.
A wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi mai albarka. Malam, ina tambaya guda biyu. Tambaya ta ta farko, malami ne a shiyar mu muna da masallaci guda biyu. To wanda ya fi kusa da mu limamin yana tsawaita sallah sosai, don a sallar asuba ma cikin bai daɗe ba ya yi minti 20. Shi kuma ɗayan ba su tsawaitawa, amma matsalar yana da nisa da mu. Idan ban tashi da wuri ba ko da zan kai sun ƙare. To shi ne na ce babu laifi idan na tsaya a gida na bi su sallah, saboda ina jin sallar lafiya lau.
Sai ka aza cewa zai iya je wancan ɗin ko ashe gida yake so ya zama shi. Akwai laifi sosai. Kuma wancan yana da nisa, ka hinka kai ai minti 20 ɗin ka kai ka dawo. Dai kakka ka ga cikin sallah, ka yi haƙuri ka yaƙi shaiɗan, ka dinga zuwa wannan na kusa da kai mai tsawaitawa. Minti 20 babu tsawaitawa. Shafi nawa? Shafi 5 ake karantawa a sallar asuba. Suratul Sajda ita kaɗai ta shafi 3 ce, Suratul Insan shafi 2 ce, kusan shafi 2 ce. To kaga shafi 5, minti 20 ko za su ɗauki liman ya karance su, ga ruku'i, ga sujuda, ga komai. Don haka mai sallar asuba minti 20 bai tsawaita ba sosai, bai tsawaita ba. Ka yi haƙuri ka daure ka dinga fitowa inda ake tsawaitawan, lada ake samu. In ka zauna gida to ka yi mi da sauran lokacin? Minti 20 ɗin mi za ka yi da su? Babu wani abu da za ka yi da su tun da safe. Don haka ina haɗa ka da Allah, shawara ta ka dinga zuwa masallaci kuma wannan mai tsawaitawan, kuma ba tsawaitawan ba ne, yadda ake hakan shine daidai. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce, malam, ni ne Allah ya bani haihuwa ɗaya mata guda biyar, ban da namiji, kuma ina gurin Allah ya bani namiji ba don na raina matan ba. To ina da aboki, shi ma yana da ɗaya mata biyu, amma haihuwa ta uku sai Allah ya bashi ɗa namiji. To shi ne yake ce min shi ma dokta ya aza shi ga wata hanya, kuma da ya jarraba sai aka dace. Shi ne ce ni ma in zo ya haɗa ni da likitan. To da ya ga alamun ban samu natsuwa ba, sai ya nuna min cewa babu wani abu, ba wani abu ba ne, kawai shawarwari ne yake basuwa na yadda za a yi lokacin da ake kwanciyar aure. To ni dai gaskiya ban samu natsuwa ba, shi yasa na ce bari in tambayi malam, kada in yi abin da zai jefa cikin fushin Ubangiji.
Masha Allah. To na farko dai, ‘ya'ya da Allah ya baka, ka ƙara gode mai, ni'ima ce ta Allah da Allah ya baka wa'annan ‘ya'yan. Muna roƙo Allah ya sa musu albarka, ya sa mana mu albarka. Wa'anda ba su da su cikin mu Allah ya ba su, wa'anda adda su Allah ya taya su reno, wa'anda kuma suke buƙatar ƙari Allah ya ƙara musu masu albarka. Babu laifi in ka bi wasu shawarwari na likita irin wannan, tare da musamman kai da tauhidinka ya kai, kana jin tsoro ka faɗa cikin halaka duk da kana son wannan abin. Don haka wannan abin da sai ka tambaya an baka fatawa abu ne mai kyawu, amma babu laifi ka bi shawara ta likita cewa ai an yi kaza akan dace da kaza. Muddin dai ba cewa likitan ke nuna shi ka yi ba ko shi ka basuwa, ka san Allah ka basuwa, sabubba ne kawai. Kamar neman arziki ne, wani ya ce akwai wani business da in ya aza ka gare shi ana samu. In ka bi wannan business ɗin ka samu kai da Allah ya baka, babu iskali, muddin wannan business ɗin ba haram ba ne. Haka waɗannan shawarorin da dubarar da likita zai aza ka gare ta, idan babu haramun ciki, babu saba ma Allah, babu laifi don an yi irin waɗannan abubuwan. Sababi ne, yana halatta musulmi ya riƙe sababe. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakumullahu khair. Malam, ana cikin mai siminti. Ana cikin mai siminti. Allah ya gaishe. Malam Usman ya ce yana godiya ga